Ta farko yake cewa, "Assalamu alaikum, malam."
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya ji kan iyayen malam da sauran jama'a.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Ya ce tambaya ta ita ce, mutum ne ya ce wa matarsa ya sake ta, ya sake ta, ya sake ta, amma bai furta saki nawa ba ne. Faɗin da ya yi sau uku mai take nufi? Sako daga Iliya Soja Fagar. A taya shi da addu'a, Allah ya yi wa mahaifinsa rasuwa.
Allah ya gafarta wa mahaifinka. A cikin fatawa Islamiyya akwai fatawa ta Sheikh bin Baz rahmatullahi alai a volume na farko, namba na 281, ya ce irin wannan shika ɗin ganganci ne da shari'a, walakantar da shari'a ne. Amma a magana mafi inganci shika ɗaya ne, ba shika uku ne auku ba. A ka'ida in mutum ya yi shika uku a kalma ɗaya, ko da iyalinsa ya kalla ya ce ya sake ta sau uku, ko kuma ya ce ya sake ta, ya sake ta, ya sake ta, a ƙa'ida shika ɗaya ne, ba uku ake irgawa ba. Wannan akwai dogaro da hadithi na Imamu Muslim rahmatullahi alai, riwaya na Abdullahi bin Abbasin radiyallahu an. Imam Muslim ya kawo shi a hadisi na 1472, cewa a zamanin Manzon Allah, tsira da aminci sabbata a gare shi, shekaransa 23 da ya ana masa wahayi, duk inda mutum ya yi shika uku a kalma ɗaya, shika ɗaya ake ɗaukansa. Haka zamanin Sayidina Abubakar gaba ɗaya, shika uku a kalma ɗaya shika ɗaya ne. Zamanin Sayidina Umar, bayan da kuma shekara 2 na farkon shugabancin khalifancin Umar radiyallahu an, in mutum ya yi uku a kalma ɗaya ɗaya ne. Sai Sayidina Umar radiyallahu anhu, mun san mutum ne mai zafi, sai ce, "Kai, mutane suna wasa da shari'a yayi yawa, suna ta yin uku a matsayin ɗaya, uku a matsayin ɗaya." Sai ce, "Daga yanzu na zartar, duk wanda ya ganganci wa shari'a ya shika uku a kalma uku, guda uku za mu ɗauke shi, ba ɗayan za mu ɗauka ba." A lokacin Sayyidina Umar yayi ne yana cikin fushi radiyallahu anhu, kuma cewa shi ɗan aljanna ne, ba mu da kokonto akan haka. Amma magana mafi inganci, Sayyidina Umar ba ma'asumi ba ne, sai dai alkhairansa sun yi wa kurakuransa fintinkau, kuma tun a duniya Allah ya ce shi ɗan aljanna ne. Don haka ba mu da tuhuma a kansa cewa nagartarsa ta yi fintinkau wa kasawarsa a matsayinsa na ɗan adam. Kuma a yau babu mutum irinsa da ya kai shi imani. Sai mai da shi shika uku maimakon ɗaya. A lokacin akwai sahabbai irin su Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu an, sun kalubalanci abinci Sayyidina Umar ba daidai ba ne, dokar da Annabi ya bar duniya a kanta a canja ta, ya dace a tsaya akan abin da sai ce, "Ai mutane wasa suke, na ɗauki wannan a matsayin punishment ne gare su. Don me? Don na hana su yin laifin, ba don a canja laifin dokar shine ya dame ni ba, na yi abin da zai hana su yi laifin." Da wannan malamai suka ɗauka cewa ijtihadin Sayyidina Umar ne, amma fa inna khairal hadi hadiyu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mafi alkhairin shiriya ita ce shiriyar Annabi Muhammad, tsira da aminci sabbata a gare shi. Da haka fahimtar Abdullahi ibn Abbas shika uku a kalma ɗaya ɗaya ne. Haka ita ce fahimtar Abdurrahman bin Auf, ita ce fahimtar Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, ita ce fahimta hatta irin ta 'yan baya daga cikin malamai, hatta ma daga sabon Zubair bin al-Awwam ma, Allah ya kara mana da ita ce fahimtarsa. Wato daga cikin 'yan aljanna 10 nan guda uku ita ce fahimtar su, uku a kalma ɗaya ɗaya ne. Akan ta Sheikhul Islam rahimahullah ya tafi, akan ta ɗalibinsa Ibn al-Qayyim rahimahullah yake, Ibn Uthaymin rahimahullah ma akan ta yake. Ita ce fahimtar malaman Lajnatu Da'ima lil Buhuth al-Ilmiyya. Ga kuma athar na Abu Rukana, wa in kana fi isnadihi maqal, amma isnadi ne jayyid a magana mafi inganci. Ya sake matarsa sau uku a kalma ɗaya, yana regret. Manzon Allah ya ce, "A ka je ka mai da ita, babu damuwa." So a ka'ida dai, don a tabbatar da kuma irin punishment din Sayyidina Umar, in mutum ya yi shika uku a kalma ɗaya sai a ce ya sa da shari'a. In a gaban alkali ne, ina goyon bayan a dan masa bulala sai a mayar masa da ita, a samu dai wani punishment na ta'aziri, a samu ƙaƙƙarfan mutum lafiyayye ƙoshashe. Kun gane aiko? Ban kira sunan ba. Sai a ce masa kaman bulala bakwai. To kaga idan ka samu irinsa shi din da na faɗa din da na nuna, kun gane aiko? Ya yi bulala bakwai, ai gaban an ce mutum ya ƙara zai yi? Ba zai yi ba. To sai a masa punishment din da ake so a yi don kada gaba ya ƙara aikata. Magana mafi inganci, wannan da kai uku din a kalma ɗaya ɗaya ne.
Tare da cewa ma cewa kai ka sake ta, ka sake ta, ka sake ta, na daga cikin abin da malamai ke aiki da shi na akalan da zaka kula da shi na shari'a, akalan na shari'a ba na son rai ba, shine a ka'ida baka sake mace ka ƙara sake ta sai ka yi mai, sai ka dawo da ita. Idan mutum yana da iyali sai ya shika ɗaya, sai ya ce ya ƙara na biyu, to ta za a yi na biyun ya auku tun da daman bai dawo da ita ba bayan na farkon? Ta zai ƙara na biyu?
Na lura.
Ai ba zai yi ba. Dama in kai ɗayan sai ka dawo da abu ka ƙara mallaka, sai ka ƙara sakewa. To ta za a yi abin da ka sake ka sallame shi kuma ka ƙara sake shi?
Allahu
Ai ba zai yi ba.
Ya zama ɗaya.
Ya zama ɗaya saboda baka dawo da shi ba. So kai ma da kace ka sake ta, ka sake ta, ka sake ta, to ai bayan na farkon yaushe ka dace ta ka ƙara yin na biyu kuma ka ƙara faɗan na uku? In kuma ka ce taukidi ne daman shikenan ka huta, ɗaya ne.
Na'am, shi.
Wallahu ta'ala alam. Bismillah.
Malam, mai tambaya ta ƙarshe yake cewa, "Assalamu alaikum malam."
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yace Allah ya ji kan iyayen malam.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Yace ya halatta in yi addu'ar kar Allah ya bani haihuwa saboda tsoron wannan zamani?
Allahu akbar.
Lajnatu da'ima lil buhuthil ilmiya sun yi magana akan gurɓacewan tarbiyya da masail na tarbiyya a volume na 14, namba na 18 da namba na 19, cewa wannan addu'a bata halatta ba, ko don gurɓacewan tarbiyya, ko don damuwa na rayuwa, ko don ma anticipating cewa watakila yaro ba zai zo da lafiya ba in ba wani abu ne na yaƙinan na cewa ba zai rayu ba, ko kuma wani abu da ke endangering lafiyar mahaifiyarsa, kamar sa lafiyar mahaifiya a hatsari. In ba irin wannan ba, a ka'ida suka ce bai halatta mutum ya yi addu'a cewa kada Allah ya ba shi haihuwa ba. Wannan baya halatta. Sun ba da dalilai da dama, wasu kuma a wasu wurare daban-daban an ba da dalilai din. Daga cikin abin da ke da muhimmanci mu sani shine cewa ƙasa ba ita take tsarkake wani mutum ba. Tarbiyyar iyaye da kuma addu'arsu da cin halal da zaman su bayan Allah na kware ne ke tsarkakewa. Yau kana iya samun wani mutum mara imani ne yana rayuwa a ƙasar Saudi Arabia, ka samu wani a cikin ƙasar Amerika ko Ingila ya fi shi imani. Ashe ba asalin garin ne muhimmi ba, tarbiyyar da kai da tsoron Allahnka na uba shine muhimmi. Shi yasa Salmanul Farisi radiyallahu anhu ke cewa innal arda la tuqaddisu ahadan wa inna ma yuqaddisu al-insana amaluhu. Ba ƙasa ke tsarkake mutum ba, aikin mutum ne da yayi yake mai da shi mai nagarta. Duk inda ka bi Allah a ko ina a duniya, sunanka bawan Allah na ƙwarai. Duk inda ka yi tarbiyyan 'ya'ya ka nemi taimakon Allah a ko ina a duniya, Allah zai taimake ka. In Makka ka kai 'ya'yan ka ajiye, in baka yi tarbiyya ba, ba zai hana su lalace ba. So kula ga wannan muhimmin abu shine tarbiyya. Kuma iyaye mu sani, idan fa muka bi Allah, sunna ce ta Allah, ko da ba ma raye ma Allah yana kulawa da bayanmu. Wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida, cikin Suratul Nisa aya ta 9. Kaga nagartar iyaye ke sa Allah ya kula da bayansu. Walladhina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyyatahum wama aladnahum min amalihim min shay, kullu imri'in bima kasaba rahin, cikin Suratul Tur ko aya ta 21. So ala ayi halin, waɗannan ayoyi suna bayyana mana idan muka kyautata alakar mu da Allah da zama bayin Allah na kware, ciyar da 'ya'ya halal, tarbiyyantar da su, nuna musu hanya ta ƙwarai, insha Allahu a ko'ina suke ba za su lalace ba. A ko'ina suke ba za su lalace ba. Amma mu kiyaye mu tarbiyyantar da su. Ko'ina sai ka daure tarbiyya, musamman yanzu saboda globalization da digital world, kusan distance ma da geographical location is no more relevant sosai. Ko ina mutum yake yana iya bin abubuwa online, ya yi abin da yake so. Allah dai ya kara mana shirya, Allah ya shirya da ya'yan. Wannan addu'a ta haka bata halatta ba. So ka ce abin da ya halatta ka yi, ka yi tawakkali ga Allah, ka nemi taimakon Allah. Maimakon ka ce kar Allah ya baka haihuwa, sai ka canja da cewa Allah ya baka haihuwa mai nagarta, ya'ya na ƙwarai, salihan bayi. In kai wannan ya fi maka muhimmanci. Wallahu ta'ala a'lam. Aramma, bismillah. Ina ga za mu tashi aya ta 2 ne ko a cikin Suratul Nisa, sura ta 4 daga cikin jerin gwanan surori daga sama. Bismillah, aramma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه.
وآتوا اليتامى.